أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم, yau da take ɗaya daga cikin ranaku, ko kuma in ce raddi na biyu, ko kuma in ce raddi na uku da za a yi ma wannan bawan Allah kangararre wanda ake ma laƙabi ko kuma ake kira da suna Rabiu Umar Annawawi, inkiya Balangana. Kamar dai yadda yake, ‘yan uwa duka sun san abin da yake faruwa da yawa, amma dai za mu ƙara bayyana wasu abubuwan da suka ɓoye ga mutane, wanda yake ɓoye su, wanda shi ne ya siffanta da su, yake sukan masu daraja da wa'innan abubuwan, wanda yake siffa ce dama ta maɓarnata, za su ɓoye sharrinsu amma su dinga jifan masu daraja da wannan sharri. Wanda dama Laraba suna yin karin wata magana, shine suna cewa unzur man tahalafa ma'ahu rubbama yakunu akbar aduwwun laka inda al-infisal. Kayi dubi zuwa ga wanda za ka yi tarayya da shi, watakila zai kasance mafi mafi girman abokin adawa a yayin rabuwa. Bi ma'ana lokacin da ka fahimci sharrin shi, tunda a farko ba kalla sharrin shi ba, amma lokacin da ka fahimci sharrin shi ka zo za ku rabu, to sai zama mafificin adawa, mafi girman abokin adawa ta tare da kai. Haka zalika Hausawa suna cewa, suwa suna cewa mutum mugun itace ne, za ka dasa shi lokacin da ka zo za ka sha inuwarsu zai ce bai san wannan ba. Wannan dukkanin sifa ce ta Rabi Umar Annawawi, wanda wannan raddi zai gudana ne a wannan raddi zai gudana ne wanda ake masuna da barkonan tsohuwa, wanda na'am, wanda a Sheikh Abu Ramla Idris Saleh zai gabatar da shi yanzu insha Allahu bi idnillahi ta'ala. A karamaka Allah, fa tafaddal mashkur.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukan godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya dare da rana, ya kuma ba mu iko na kasancewa a cikin rayayyu a wannan lokaci. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya datar da mu kuma ya tabbatar da mu a cikin hanya ta magabata na ƙwarai. Allah ya dada su. To, a haƙiƙanin gaskiya abubuwa sun gudana dama kamar yadda Larabawa suke cewa inma ya'rifa al-fadl bi'uli al-fadli zawuhu. Sannan fa wanda ya san falala ga mutanen falala shine wanda yake da falala, amma wanda bai da falala bai san falala ba, ballantana ma ya santa ga mutanen da suke da falala. To wannan zai zama kaman barkonan tsohuwa ce wanda za mu turbuɗa cikin hancin wani fanɗararre fajirun shirrirun muflis.
Na'am.
Wato wannan mutumi mutakabbir anid ba kowa ba ne illa wanda ake cewa Rabi'u Umar Annawawi hadahullah.
A inkiya Balangana. Wato wannan bawan Allah, wanda wannan bawan Allah sharrinsa yana ƙara fitowa fili hatta ga awamai na gari, wanda suna gane ina ya dosa kuma suna gane menene yake yi, suna gane menene shi wato inda ya sa kansa ko inda ya dosa wannan bawan Allah. To a kwanakin baya can wasu watanni mun taɓa gabatar masa da wani ɗauraya. Wannan ba wanki ɗauraya ne wannan, muka ɗan maida masa da wani martani da yadda ya taɓa salafiya, ya taɓa malaman salafiya, ya taɓa malaman salafiya, wanda muka ɗan ba su ansa a taƙaice. To sai kuma bayan wasu lokuta sharrinsa wato suka ƙara bayyana, suke ƙara fitowa, ta inda batansa da nisansa ga sunna da nisansa ga barin tafarki na daidai har ya kai ga ya fara yin wato takfiri, yana kafurta mutane bila burhani wala dalil, yake kafurta mutane, yake siffanta su da abubuwan da sun yi bara'a da shi. In ma za a siffanta, wa huwa aqrabu ila dalik, shine yafi kamata da a siffanta shi da wannan sifa din, wanda kamar yadda mai sauraro insha Allah ta'ala zai ji, shin wa'anda yake siffantawa ko wanda ya siffanta shi ya cancanci wannan siffan, ko mai wa shi da yake siffanta su, yake siffanta salafawa da wannan siffa, khususan yake siffanta ɗaya daga cikin wanda ya rene shi tun kashin shi, ba irin kashin shi da bai ci ba, ba irin fitsarin shi da bai wanke ba, ba irin tufafinsa wanda bai gyara masa ba, hatta daidai da tsayuwan hularsa sai da aka gyara masa. Amma dan yana ganin yanzu kafarsa fasan kafansa ta goge, to yana ganin cewa shi yanzu wuyarsa ya ci ganye ko ya riƙa, wato da zai iya tsayawa yayi martani da babu kanshi na gaskiya a ciki kuma babu kanshi na karatu, sai dai wauta da jahilci da ɗage. Wannan shi ne Abdurrazzaq, akhraj Abdurrazzaq fi musannafihi. Abdurrazzaq ya fitar a cikin musannaf ɗinsa da sanadi sahihi zuwa ga Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, yake cewa inna dalalata kullu dalala, wato bata fa ba wata ababa ce batan nan da ake ji shine ne. A wata riwaya aka ce haqqud dalala, wato asalin bata shine an ta'rifa ma kunta tunkir, ka koma yanzu kuma kai kake jibantan abin da da kana kore shi, da kana wato watsar da abu, amma kuma yanzu sai a ganka da kana abu kaza ba daidai ba ne, amma yanzu sai a ganka kuma wannan abin da kake yi ɗin nan na ba daidai ba, yanzu shine kai ne ma kusan ja gaba akan wannan harka din. To wannan kenan. Au an ta'rifa ma kunta tunkir, koko ka zo kana yin abin da da kana cewa daidai ne, daidai ne, daidai ne, sai ga kai kuma yanzu ka juya kana akasin shi, ko kana wuri ai abin nan kaza. To wannan bata ne kama mutum kenan. Da kai kake cewa mutane kaza ba kyau, amma kuma yanzu sai a wayi gari a ganka kai kake cikin wannan abin da kake hali da shi akai. Shi ake kai ne a cikin wannan abin dumu-dumu. Wato wannan asari na Huzaifa abinda za a yi tsaya ne a yi ta'ammuli a kansa sosai da sosai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qiluna. Shin ba ku hankalta ne? Za ku umarci mutane da abu amma kuma ku ba ku yi, kuna manta kawunan ku, afala ta'qiluna. Shin za kuna hankalta? Shin ba ku hankalta ne?
A can wani wuri kuma Allah madaukakin sarki cewa lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikata? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wato me yasa kuke faɗan abubuwan da ba ku aikata su? Kabura maqtan, wannan wani babban laifi ne. An taqulu ala Allah an taqulu ma la taf'alun, ku dinga faɗin abubuwan da ba ku aikatawa. Wannan shi yasa Allah madaukakin sarki a wani wuri yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda yayi ƙoƙari na gane na neman hanya ta daidai, Allah madaukakin sarki zai shiryar da shi zuwa ga wannan daidan. Shi yasa wannan hadisi da dan Mas'udu wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna ahadakum huwa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. Mutum zai ta aiki aiki irin na me ɗan aljanna, har sai tsakanin shi da aljanna bai wuce kamu ɗaya ba, sai aiki irin na wuta sai ya shige ta. A wata riwaya ta Ahmad yake cewa fi ma yabdu linnas, cikin abin da yake bayyana ma mutane. Ma'ana a zahiri zai bayyana na Allah ne shi, a zahiri zai bayyana cewa shi mutumin ƙwarai ne, a zahiri zai bayyana su ne ke faɗa, a zahiri su ne kaza, amma fi ma yabdu linnasi, abin da suke gani a zahiri, amma a cikin abin da yake baɗini fa akasin wannan ne, akasin wannan ne. To wannan shine na daga cikin musiba da mutum zai tsinci kanshi, shine da yana cikin mutanen ƙwarai, wanda kuma yana siffanta wasu da cewa wayannan ba su kan daidai, sai a waye gari yanzu shine yake tare da wayannan wannan batattun wanda yake siffanta su da bata, yake cewa ba su kan daidai, amma yanzu sai ya koma shine nasu. Wannan shine asali na Huzaifa ai. Wannan asalin dalala kenan, bata kenan, wato mutum ya samu matsala ya bace kenan. To wannan shine wannan bawan Allah din yayi abubuwa da yawa a cikin 'yan kwanakin nan wanda wajibi ne a maida masa martani a cikin abubuwan da yayi, a bayyana wa mutane hakikanin al'amari tun a karan kanshi, shi a zatinsa shi wane ne shi, sannan kuma a bayyanar da halinsa a hali kuma shi wane ne shi, sannan mutane su iya bambancewa tsakanin abin da yake faɗi da kuma abin da yake jingina ma wato mutane na kirki salafawa da yake jingina musu. Na farko, wannan bawan Allah iya shegen nashi da barbadancinsa hatta kai shi ga da cewa yanzu wato wannan wanda ya tarbiyantar da shi ya koyar da shi cikin karatu tsawon shekaru 15, yana cin kashin shi, yana cin fitsarin shi, yana koyar da shi karatu tun daga alif ba har zuwa ga matakin da yake tunanin ya kai. Wannan shine yau ya zo ya siffanta shi da cewa ai dan wahdatul wujudi ne,
Wahdatul wujud.
Dan wahdatul wujudi ne, dan wahdatul wujudi. Ta yi wasu da yawa ba za su san menene ma'anan wahdatul wujud ba, cewa ai Malam Kabiru ko Dr. Kabiru Lawal Garba hafizahullahu ta'ala dan wahdatul wujudi ne, cewa yana da aqidar cewa komai ya zama Allah, komai ya zama Allah. Yanzu rigar da ke jikinka ba kai ba ne, a wurin Allah ne. Takalminka ba komai ba ne, Allah ne. Hulanka ba ko Allah ne. Komai ya zama Allah. Wanda malamai suka ce wa'annan mulhidai ne, ba ma musulmai ba ne, su kafirai ne wa'annan mutane. To siffanta mutum da wannan cewa ba musulmi ba ne, wai Albanin Zaria shi ya musuluntar da shi, kaga kenan me takfir ne na cewa me wahdatul wujudi, wato yana da aqida ta wahdatul wujudi wanda ya kafirta Sheikh Dr. Muhammad Kabir Lawal Garba hafizahullahu ta'ala. To a nan wurin dama manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisi, man qala fi akhihi li akhihi ya kafir, duk wanda ya ce ma dan uwansa ya kafir, Ya kai kafiri. To ɗayan cikinsu shine ya ɗauki kalman, ɗayan cikinsu shine ya ɗauki kalman. Idan ya faɗe ta da haƙƙi to haka take, idan ko bai faɗe ta da haƙƙi ba ta yi kwana ta dawo mai. To kenan yanzu tambayoyi da za mu jera tsawon shekaru 15 da ya kasance yana tare da a Sheikh Doktor Hafizahullahu ta'ala, kenan shi ma ya hakan ya yi makan shi hukunci da cewa aqidarsa wahdatul wujudi har yanzu, dan shi ba mu ji ma wanda ya musuluntar da shi ba. In kuma ya samu wanda ya musuluntar da shi a aqida ta wahdatul wujudi to sai ya faɗi wa ya musuluntar da shi, wa ya musuluntar da shi, tunda shi ya faɗi wanda ya musuluntar da shi ko, to shi yanzu shi ma ya ga mana wanda ya musuluntar da shi. Ashe shi har yanzu yana ina ma? Yana wahdatul wujudi, bai fito ba shi har yanzu tukunna, yana wahdatul wujudi. Idan an musuluntar da shi doktor to shi har yanzu mu sani me, saboda duk abin da aka koyar mai kenan ya ci aqida ce ta wahdatul wujudi, to shi ma ashe dan wahdatul menene? Dan wahdatul wujudi ne. To jama'a ku shaida, yayi shaida ma kanshi cewa da shi dan wahdatul wujudi ne min haythu la yash'ur, ta inda ma bai sani ba, yayi hukunci ma kanshi da cewa shi dan wahdatul wujudi ne. Kasan haka Jahan bin Safwan yake cewa ai ma'rifatu, ai wato at-tauhid huwa ma'rifatullah, tauhidi kawai sanin Allah ne, wal kufru jahlun billah, shine ba za ka san Allah ba to kafirci ne. Zaka ce to ai Jahan bin Safwan huwa ajhalun nasi billah, shine wanda yafi kowa jahilci sanin Allah. Yace hakama ala nafsihi bil kufri min haythu la yash'ur, yayi bakan shi hukunci da kafirci ta inda bai sani ba saboda ma bai san Allah ba. To kaga wannan bawan Allah jahlan minhu aw tajahulan yayi kan shi mene? Yayi me makan shi hukunci da kafirci min haythu la yash'ur, ta inda bai sani ba. Wanda wannan magana da yake yi a Sheikh Doktor ya je wurin wanda ake cewa mai gidan Ragadada a Zaria, ba wai dan bai sani ba, dan ya sani, sai dai dan me ya tabbatar da abin da suke faɗi ɗin nan yaƙinan haka yake koko ba haka yake ba. Misali sai ya je wurin wanda ake cewa mai gidan Ragada da a Zaria, sai mai gidan Ragada da ya koya masa, ya gaya masa wannan abin da doktor yake karanta, a je karanta a cikin littafai cewa suna da shi, sai ya karrara masa shi ta yadda yake nuna masa cewa yanzu za a bashi ɗariƙa, aka bashi ɗariƙa sannan ya zo ya tarbiyya, in ya tarbiyya tukunna a nan sai ya samu wusuli, sai ya samu kashafi. Idan ya kashafi to yanzu shine yanzu ya zama ɗan haƙiƙa, wanda yanzu idan ya ɗaga kafet ɗin nan Allah ne, wannan teburin Allah ne, wannan biran Allah ne, wannan littafin Allah ne, komai ya zama Allah. Ya ce la ilaha illa ana. Wannan shi ne aƙidarsu. Sai a doktor mai tambaya, to yanzu wancan aladan fa, alade da ke cikin kwata, yanzu za mu ce shi ko me za mu ce a kan shi? Sai ce yanzu kai kana maganar shari'a ke. To wai wannan mujrimin wai shi ne yake cewa wai aqida ce, wai a doktor yana da aqida ta wahdatul wujud. Kuma bayan haka a unguwan da shi mai gidan ragada da yake, sai da doktor yayi bayani, ya miƙe yayi bayani akan batan wannan mutumin da abin da yake kai na bata. To kaga wannan jahlan min hadha ar-rajul al-khabith aw tajahulan minhu. Kaga abu yake sarari. Sannan lokacin kafin salafawa su bara'a da shi, ko kafin ad-doktor hafizahullahu ta'ala yayi taware da shi, yayi tahdhiri akan shi, ya kore shi daga cikin ɗalibansa, kamar yadda aka yi wa Wasil bin Ata. Hassan al-Basri ya kore shi sai ya tafi, i'tazala anna Wasil, Wasil ya ja jiki daga gare mu. To wannan i'tazala anhu salafiyyin, wannan salafawa sun ja jiki daga gare shi. To kaga a irin wannan za mu fahimci cewa a doktor tun a lokacin yana ta lallaba shi, amma a ciki za a samu da yawa daga cikin salafawa su tuntunin sun daɗe da jan jiki da shi, saboda sun riga sun san inda ya dusa. Misali irin su Malam Aminu da Da su Malam Abu Jabir duk sun gama wato jan jiki da shi, ba sa ma wato saboda sun riga sun san inda ya dosa. Amma a Doktor hafizahullah, saboda rajulun halim, yana ta wasabur, yana ta me, yana ta wato tausasa shi dan ya kasance tare da shi, ko Allah ya sa kafan shi su daidaita, su daina rawan, su daina rawa, su daina, ya daina tsayuwan gwamin jaki kamar yadda yake dan tsayuwan gwamin jaki yake. La fi salafiyya wala fi hizbiyya. Shi ba izala ba, shi ba salafi ba, kai ka ce wani wato, kai ka ce wata bazawara ce. Shi ka tsince shi cikin 'yan siyasa, shi ka dawo ka tsince shi cikin abin nan 'yan duniya, su ka dawo ka sami shi, haka za ka same shi. Shi ba ma zulwa jahaini ba ne, shi zul wujuh ne, shi fuskokin shi ma suna da yawa shi misali.
Na'am.
To da yake cewa wai a doktor hafizahullahu ta'ala, wani ƙarin nukuta ta gaba, da lokacin da ake ta wato jawo shi a jiki, a doktor har huɗu ba yake ba shi yayi, yake sa shi ya huɗu ba kenan, yayi huɗu ba biya ina a mimbarin wahdatul wujudi ko, to huwa minhu.
Na'am.
Haka ma ala nafsihi bil kufri min haythu la yash'ur. Ar-rajul la ya'rifu alladhi yakhruj min kisi, bai ma san me yake fita daga kwakwalwan kanshi ba, dan idza ra'ahu ka'annahu majnun yamshi ala at-tariq, yamshi fi at-tariqi ka'annahu majnun. Zaka same shi inda ka san mahaukaci, wallahi an cire haske na sunna tare da shi. To wannan kenan, kaga kenan shi yanzu a doktor ya zama me, ya ce shi da bakin shi yayi shaida ya cewa an me, an musuluntar da shi ko? To shi ya ga mana wanda musuluntar da shi. Sai har yanzu ma zalafi wahdatul wujudi. To jama'a ku shaida, ya haka ma ala nafsihi bil kufr, ya shaida ma kanshi cewa shi ba musulmi ba ne, shi arne ne kenan. Tunda dan wahdatul wujudi musulmi ne?
La.
Ba musulmi. Shekara 15 da yayi dokta yana koyar da shi, me yake koya mai kenan? Wahdatul wujudi. To shi ma dan wahdatul wujudi ne. Hakama ala nafsihi bil kufri min haythu la yash'ur. In kuma ba dan wahdatul wujudi ba ne, sai ya zo ya ga mana shi to waye musuluntar da shi. Tunda ya faɗa ya ce an musuluntar da dakta, to shi ya zo ya ga mana waye musuluntar da shi.
Na'am.
In ba haka ba, ai yanzu shi dan menene shi?
Wahdatul wujudi.
Dan wahdatul wujudi.
Arne.
Kenan duk masallatai da yake zagayawa yana darasi, duk wahdatul wujudi yake koyarwa mutane ko? Sai watanni 6 kafin nan sannan ya fara gane wahdatul wujudi. To bai ga mana wane ne shi ya zama da shi musulmi ba, a wurin wane ne ya talakin, ya masa talqinin kalimatu shahada, a wurin wane ne yayi? Nas'alullah as-salamata wal afiya. Shi yasa hadisi ya zo wanda Muslim ya ruwaito na Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullul muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Wato akan musulmi haramun ne mutum ya soki ya ci wato ran musulmi ko jinin musulmi haramun ne, dukiyar musulmi haramun ne, mutuncin mutum musulmi ka taba shi bi ghairi haqqin, wannan haramun ne a musulunci. Shi yasa wani hadisi yake ce asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam. Wannan shine. Sannan na daga cikin wato halin wannan bawan Allah annahu kazzabun kazzab kazzab kazzabun ashir kazzab kazzabun ashir. Wato yadda ka san boka wurin ƙarya ko, to haka yake. Ka san boka akwai ƙarya, to haka wannan yake, maƙaryaci ne na inna na haya na bugawa a jarida.
Na'am.
Shi sa sai Allah yake a can ayatul da ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa yake ma mubahala da nasara a can ƙarshe sai yake cewa bin fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibina, sai mu sanya tsinuwan Allah akan wa maƙaryata. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Kazzab, mutum ya kasance maƙaryaci a rayuwar shi sai yayi ƙarya. Wato Ya subhanallah. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin sahihain, hadisin da wato an fitar da shi a cikin sahihain, hadisi na dan Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sidqa yahdi ila albir. Wato shi ita fa gaisuwa, wato ai ita kuma gaskiya tana datarwa zuwa ga me? Da'a. Shi yasa mutum ba zai taba gushewa ba, ya taharra sidqa hatta yuktabu inda Allah siddiqa. Mutum zai ta neman gaskiya, ya ta wato ƙoƙarin yin gaskiya a rayuwarsa har ka sarki ya rubuta sa mai gaskiya. Haka zalika akasi, mutum ba zai ta ƙarya, ya ta ƙarya, ya ta ƙarya ba, wa ya taharra al-kadhiba, ya ta yin ƙarya, ya ta zuba ƙarya, hatta yuktabu inda Allah kazzab, har sai an rubuta shi a wurin Allah maƙaryaci. To wa hadha ar-rajul kazzabun ashir. Hadha ar-rajul Rabu Umar Annawi kazzabun ashir, kazzab. Wai yake cewa wai zai zo wai Allah ya dawo da dakta kan hanya, kan hanyar sunna. Sai na rasa gane wata kalar sunna. Sunna irin ta Nawawi ko ta manzon Allah? An ta manzon Allah ne mun san dokta alhamdulillah yana ƙoƙari wurin bin sunna ta manzon Allah, amma in sunna irin ta Nawawi ne, Allah ma ya tsare shi da irin wannan. Dan shi Nawawi ba mu san sunnan wa yake yi ba. Shi Rabu Umar Annawi ba mu san sunnan wa yake yi ba. Ko bin yan siyasa ana tasiri a wurin yan siyasa, yana tasiri, ana nanaye, ana tasiri a wurin yan siyasa a hotel, shine irin sunnan da kake so yake shi. Allah ya tsare shi daga irin wannan insha Allah har mutuwar shi. Allah ya tsare shi insha Allah, muna masa fa kyakkyawan zato har mutuwar sai kasance akan hanya ta salafiya. Amma sunna irin taka Rabu Umar Annawawi, to Allah ya tsare shi da irin wannan ta tasiri, ta fira da 'yan mata kamar yadda zai zuwa gaba. Wato abin ma ba maka kan matan mutane tsaya ba, har da matan aure za mu ji a gaba ai. Wato wannan shine wannan mutumin makaryaci yake cewa ƙaryayyaki ba irin wanda wai ai sanda Malam Kabiru ya ji har unguwa, ya tashi har unguwa wurin ƴan uwa salafawa da suke da gasa, ya je ya same su, wai ai abin da ya haɗa shi da dakta, wai ya ce dakta ya ce musa ya zo ya tafi Sudan ya sai da gidan shi, shi ko ba zai iya sai da gidan shi ba. Wanda fa malam shi dakta hafizahullah ta'ala sai da ya rantsuwa da Allah a tambaye shi ba shi yake cire kuɗin shi daga aljihu ba, yana taimaka masa ya gina gidan dan ya koma.
Yanzu ɗaki da ake kwana da ‘'ya'yansa huɗu da matarsa, ɗakinsa ɗaya har yanzu.
To har yanzu ba mu san ina gidan yake ba. To a cikin ɗaki ɗayan da yake koko a cikin abin nan koko cikin gidan yake, tunda bai sai da gidan ba ya koma ciki koko ina yana ina, tunda ana masa sai ana masa hasada. To wani hasada za a mu dan Allah in ba mutum mahaukaci ba ne, ta ina za a masa hasada? To hasada me za a masa? Kai Rabu ba ka da hankali ne? Ka ce ana maka hasada, hasada me za a ma? Hasada hauka a titi. Rabu ba ka da hankali ne Rabu? Kai, amma dai Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Kai kaga wato shi yasa idan mutum ya fara samun matsala na ƙwaƙwalwa, to kila ko dai ana dan abin nan ne, yi ana dan abu ko to kaga mutum yana tafiya titi yana magana shi kadai, kai ka san ai dama so musu mahauka tsinda yawo ko so musu mahauka menene ai tsinda yawo, da kaga mutum ya cika tsinda yawo to a kama shi tukunna a ne fara bincike, anya hankalin shi yana nan, anya hankalin shi yana nan.
Ayyukan titi yana kiran mutane lafiya. Kaga duk hauka ne.
Wai sarki ungwari, sarkin mahaukata dai.
Sarkin malamai.
Wai sarkin malamai no kai yanzu malamai aka ce ma mahaukata ne irin ka da su ɗaukai wai a ce wai an baka wai sarkin malamai. Wa sai dai ana dai kallon ka mahaukaci dai ga kana a titi mahaukacin kare ba mai shi.
Abin nishaɗi.
Mahaukacin kare ba mai shi. Wallahu almusta'an. Shi sa an samu daga Ibnu Mas'ud manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiq thalath.
Ayoyin munafiki kala nawa ne? Uku. Wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslim. Kai fa in yayi sallah, yayi me? Yayi azumi, yana riya cewa shi fa menene? Shi fa musulmi ne. Idza hadatha kadaba. Idan yayi magana sai ya ƙarya. Idan yayi magana sai ya ƙarya. Wanda yake cewa an ci mutuncin malamai, an ci mutuncin su Malam Jafar, Malam Kabiru ya ci mutuncin su wane ne, ya ci mutuncin su Albani. Shi karan kanshi ai yana faɗi ne abin koyi a lebansa. Wajahadu biha wastaqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ya san a cikin ransa ya san abin da yake faɗi ƙarya yake yi. Ya san a cikin ransa ƙarya yake, to amma ai bari ya taru yanzu, bari ya tara ya ɓata Malam Kabiru, yana tunanin bai san mahaukacin shi kanshi yake ɓata ba, wawan kanshi yake ɓata.
Ya ɗauka siyasa ce da sunna.
Wani yaron ne fa da ya bar gidan babansa.
Ya ɗauka fannin siyasa.
Ya ɗauka bangar siyasa ne zai kona gidan babansa, ka gani bai san shi ne zai kwana a waje ba kuku. Kaga haukan da yawa fa. To na daga ciki mene? Idza hadatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa. Idan ka alƙawari da shi ya saba. So nawa ana yin alƙawari da shi, za a kira shi a ce, "Nawawi, kar ka ƙara yin magana akan malamin ka Malam Kabir hafizahullah," ya ce na ji, amma yana komawa sai ya ƙara yi, yana samun sai ya ƙara yi, sai ya rubuta a WhatsApp ce, "To wallahi na bayan gari wane ne?" Sai ga mun shi a ina yake, a cikin daji yake ko a cikin birni yake, birnin Kantimiti a nan yake ko birnin Jama'a Road.
Tana suwa ta ɗaki ɗaya da mata da yara kamar arni.
Madinatu Jama'a Road ko abun nan ɗakin da kake kwana ƙwaya ɗayan shi ne ake maka, wato ake kake cewa wani wai ana maka hasada.
Ana su da gidan malami mai ci da masu gidansa ba su da gida.
Wa idza tu'mina khana, idan aka masa me, aka amince musu sai ya ha'inci. Dakta ya amince masa, ya ba sa wurare, idan har idan darasi dakta ba zai samu darasi ba, sai tura shi je darasi. Amma kuma menene? Ashe dan maciji ne, ashe ken dan maciji ne, shi dan ken dan maciji ne. Idan ya zo sai ce inna ma'akum. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu
آمنا. إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Ai izgili kawai muke musu. Da ka je ka haɗu da yayan uban shi, ya haya ɗan Fulani, ai ya ɗan Fulani uban shi ne, uban shi ne ya haya ɗan Fulani, yayin shi ko uban shi ya haya ɗan Fulani. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kasance akwai abubuwa guda huɗu a cikin su, ya kasance mai munafiki khalis. Wa man kana fihi khaslatun min khasla, wato wanda ya kasance akwai wani bincile na wannan abu a cikin shi, to akwai bincile na ne na munafurci a tare da shi. Hatta ya daha, har sai ya bar wannan abin tukunna. Idza tu'mina khana, idan aka amince ma mutum ya ha'inci. Wa idza ahada ghadar, idan ya alkawari ya saba.
Amince musu yana karantar da mata. Ya daga karɓar lambobi yana ɗaukar.
Wa idza khasama fajar, wa idza khasama, idan aka husuma da shi ya fajirci, ya wuce iyaka. To da halin wannan bawan Allah ne, fajiri ne, fajiri, fajiri ne na ƙarshe. Idza khasama ma'ahu fajar, wa idza khasama fajar. Wannan shine, wannan kaɗan ne daga ciki. Shin su da ya kira wani mutum yake ce masa wai ƴan unguwan shi suna ganin shi da mutunci, sun kira shi ya zo ya muhadara, yanzu zai je. Bayan fa an kira sa lokacin an ce masa wannan da zaka zo kai muhadara da shi ɗin nan, ka sani Aduwwul lisalafiyyati was salafiyyin, makiyin salafiya ne da 'yan salafiya. Amma sai ya zagaye abin da ya saba na munafurci na nuku-nuku ya saba ya je ya ce ai an ce yi. Sai da aka kira wanda ya kira din aka tambaye shi sai ya ce mu ba haka muka yi da shi ba. In ce amma ne wannan mu ba haka muka yi da shi ba, ba haka muka yi da shi ba. Sai matashiya ta uku, wannan bawan Allah yadda kaga gaye dan gari da zai tsaya kamar zakara, ka gan shi ya bi wancan kaza, ya bi wancan kaza, ya bi wancan kaza, ya bi wancan kaza, to haka wannan bawan Allah yake.
Na'am.
Yadda kaga zakara ko ba shi da takamaimai guda ɗaya, ko da akuya ba shi da takamaimai, yau ka gan shi da wancan akuyar, gobe ka gan shi da wancan akuyar, haka zakara, gobe ka gan shi da wancan kazar, gobe ka gan shi da wancan kazar. To wannan bawan Allah halin shi ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wad-dukhul ala nisa, ka shedin ku da shiga wurin mata. Fa qala rajulun min al-ansar, sai wani mutumi daga cikin ansar yake ce masa ya rasulullah, ya manzon Allah, afara'aita al-hamu? To ka ga me dan uwan miji, kana miji ko wan miji? Fa qala sallallahu alaihi wasallam alhamu al-maut. Kai wannan ai mutuwa ne, mutuwa ne. Kanin miji a cewa kanin wannan mutuwa ne. An samu daga Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake manzan ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗu ba yana cewa la yakhlu wanna rajulun bi imra'atin, kada kashirin ku kada mutun ya kasance ya kebe da mace illa wa ma'aha du mahram, har sai tare da su akwai me muharrami, sai akwai me muharrami. To shin Rabi'u Umar, matar da kake zuwa, matar aure fa, matar aure, matar wani da kake zuwa chemist ɗinta a School Road, ka je ka cire hula, ka miƙe kafa, ka zauna, matar ka ce? Wannan ba talazzuzi bi kalami ha ba ne? Wa nadhru ila al-ajnabiyya wa talazzuz bi kalamiha wa hiya saydariya. Kemis ɗinta kawai take zama, sai ya zo ya shigo ya zo na ai ta zuba bira, ka san shi da labari. Matan mutum, matan mutum, matan mutum. To wai shin wannan mai irin wannan halayyar bayan lungu-lungu fa ba inda bai taɗe shi, yana da 'yan mata kala-kala a unguwan kudu ne, a unguwar mu ne. Kai abun kunya ma fa har kanin shi sai da ya makwacen budurwa, har kanin shi bai aure ba, kuma bai aure ta ba fa, ya kwacen budurwan kuma bai aure ta ba, budurwan kanin ya kwaci kuma bai aure ta ba. Da 'yan matan da kake zuwa akan layin bakin coci ka zo ka tsaya da shi jikin masallacin gidanku, ai sai da aka yi ta tsiya-tsiya tukunna ma ya daina zuwa wurin. Yarinya kai ba aurenta za ka yi ba, sai ka zo wacce ta zo ke Maimuna, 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 zo nan, sai ya kira ta ta zo gaban shi ta tsaya. Yarinya balagagga budurwa ta zo gaban shi ta tsaya, wai da sunan me? Malami. To ban gane ba, shin irin wannan sunna yake cewa Dakta Hafizahullahu ya dawo ya zo irin wannan sunnar tashi? La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata sunna, wata sunna tukunna, muna son yayi bayani, wata sunna, wata sunna tukunna. Irin sunna yan tsayar da mata a titi ko zuwa sunnan zuwa shagon yan mata, matan mutane. Har fa wato al'umma har sai da wato mai kemis ɗin nan wannan baiwa Allah sai da ta kai korafi dan Allah amma wannan mutumin magana, tana fa da miji, tana da miji, tana fa da miji, a masa magana, tana fa da miji, a masa magana dan ya daina zuwa wurin, a daina a masa magana ya daina. Wannan mutumin na daga cikin halayyarsa, bayan ya san hukuncin karantar da mata mubasharatan, fuska da fuska, Me ya faru? Sai gashi ya je wata makaranta can, ya je ma mata muhadara a wurin. Sai abin alaƙara sai aka samu wani, sai suka yi saɓani da wani. Zo ku ga yadda hankalin shi yake tashi, yana zagi ta uwa ta uba, ya za a yi kamar shi ya faɗa magana a ce masa ba haka ba. Sai muka ce masa, to yanzu kai me ya kai ka zuwa ka je ka musu muhadara bayan kasancewa ga hukuncin karatar da mata fuska da fuska? Babu ansa. Fabu hita, fabu hita. Wato shi a ɗabi'ansa haka yake, khusuma idza khasama fajar. In dai za a husuma da shi to sai ya yi fajirci. Shin wannan yanzu mutum ya je ya tsaya da matan mutane da 'yan mata balagaggu, yana magana da su, yana kallon su talazzuz, yana jin daɗi da magana da su, yana keɓewa da su. Wannan ba shi bai tsaya ba, hatta taɗi da 'yan mata, hatta taɗi da 'yan mata bai zuwa. Da shi da wani abokin shi ana ce mai Nura, ba sa zuwa taɗi unguwar kudu, taɗi suke zuwa.
Ba ‘yan mata ba na matan aure.
Su ba 'yan mata ba, ba matan aure ba, dukansu ba su sha ba.
Wannan ba shi.
Alaysa hadha ar-rajul fasiq?
Na'am.
Huwa fasiqun.
فاسق.
Wannan ba fasikanci ba ne? Idan aure zai yi aure, amma wancan budurwar tashi ce, wancan ma tashi ce, wancan ma tashi ce, da tsaye da wancan a filin Allah ko kunya baya ji.
Inda za a biki na bin kai ‘yan matan aure.
Ai biki ya zo ya bi ƴan matan kai amarya su ne,
Ina
ai biki ya zo ya bi ƴan matan amare. Ka duba, wai wanda za a ce wai yana miƙewa yana cewa ya ayyuhan nasu taqullah, ya mutane ku ji tsoron Allah, wai na taqwa minhu. Ala takhsha Allah ya an-Nawawi, ala takhsha Allah ya shirrirul muflis, ala takhsha Allah, ittaqillah, ittaqillah. Kuma kar ka manta, matan kemis ɗin nan ta ce a gaya maka tana da aure, ka daina zuwa shagonta, ka yi haƙuri ka daina zuwa shagonta, tunda kai taurin kai gare ka da iya shege da fitsara, ka daina zuwa shagonta, ka daina zuwa shagonta. To sai ka rasa, shin yanzu wai kaɗan daga cikin wannan, shin wai shine zai zo ya zo ya taɓa ulul fadli, masu mutane masu falala? Shi ne zai zo ya taɓa ulul fadli, ya ce mutane da suke da falala ya daina taɓa su.
لا إله إلا الله.
Wallahu musta'an, wallahu musta'an. Wallahu musta'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama hadisi da aka samu daga Abi Hurairah yake cewa khaslatani la tajtami'ani fi munafiqi, wato halayya biyu ba su taba haɗuwa a wurin munafiki, ba za a taba samun su ba. Mene? Husnul sumt, mutum wato mai yawan shiru, ba yawan magana ba.
نعم.
Wala fiqha fi din, da kuma fahimtar addini. Ba ka taba samun munafiki da yake da wannan sifofin ba. Ko ka gan shi shiru, ko ka gan shi ya fahimci addini, bai gane ta ba, bai gane ba. Saboda mene? Huwa fajirun fil khusuma, fajirun. Mun ji hadisi a baya, manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a cikin alamun munafiki uku na daga cikin uku ne, wa idza khasama fajar, idan aka yi husuma da shi ne ya fajirci, aka husuma da shi ya fajirci. Sai matashiya gaba da muke masa, sai matashiya ta gaba da muke masa, wato wasfu salafiyyin bi haddadiyya tab'an li ha'ula'i du'afa, tab'an li ha'ula'i du'afa alladhina yusammuna anfusahum bis-salafiyyun. Wanda suke ce ma kansu su salafa ne, walakin hum du'afa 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 fi salafiyya.
Huwa zanabuhum sara zanaban lahum, kasance jela ne shi. Su karan kansu ma ganin shi suke mahaukaci. Wai an je wurin wani wai akan matsala ta hoto, mutum wai da ya kasance shi bai ke cewa a'a ban yadda a muhadara yake sai mutane hoto ba kyau ba kyau, amma kuma yau sai gashi shine a tsaye zo ka ɗauke ni hoto. Wannan ba kabira bace ni ka ba irin zunub. Kuma mutum shi ya faɗa da bakin shi, alaysa hadha dalalatan, alaysa hadha dalala, ba bata ba ne wannan. Yace haddadiya. Kun ga bayan yayi takfiri a baya, ya ce a Sheikh Dr. Muhammad Kabir Al-Garba hafizahullahu ta'ala cewa me dan wa'adatul wujudi ne, sai zai ce kuma ya haddadiya, yan haddadiya. Kaga mene yayi tabdi'i. To shi na kasa wa'ancan zuwa faɗin da yake cewa zanaba huwa zanabul lahu, shi bindin su ne, jelan su ne shi. Ai su sun ce ba ma a tabdi'i sai da iqamatul hujja ko. To waina iqamatul hujja ya fajir, ya miskinu shirrirul muflis, waina iqamatul hujja? Bayan kayi hukunci ka ce ma salafawa ɗan haddadiya, to ina iqamatul hujja wurin tabdi? Allah la ya'rifu ma yakhruju min kisi, bai san ma abin da yake fita daga kwakwalwar shi kanshi ba, saboda da ya sani da maganganun da yake ma ba zai ba. Wato wannan ukuba ce da Allah ya sa masa gaba ɗaya, shi sa baya iya, zuciyar shi a takura take, a cikin damuwa take. Mahaukacin kare ba mai shi. Mahaukacin kare ba mai shi. To kakka manta da tahaddin da muka ma cewa tsawon shekara 15 da kana yi kana karatu, dokta na koyar da kai kashinka, fitsarinka, komai naka, fasanka duka, ya nuna ma yanda kake wankewa, ya nuna ma hatta yanda za ka yi sallah, ya koyar da kai. To ka gaya mun, to yanzu
Lokacin da yake
ka gaya mana, shin kai wane ne ya musuluntar da shi? Shi ai kai ka faɗi wanda ya musuluntar da shi ko? To yanzu kai ka gaya mana waye ya musuluntar da kai.
A masallaci.
Waye ne ya musuluntar da kai? Ka fito ka faɗi, saboda kenan shekara 15 a ƙida ka mai ce wahadatul wujudi, a ƙida ka ta wahadatul wujudi ce. Sannan ka zo ka gaya mana kuma ƴan matan da kake tsayawa da su kuna taɗi, matanka ne? Da me kemis muharramaka ce ko matarka ce? Banda ƙaryayyaki da kake zagayawa duk inda ka zo na sai ƙarya kaman kuɗin duba, sai ƙarya kaman kuɗin duba.
Allahu Akbar.
Haka yanzu ka zo ka ce wai kana taɓa masu falala, mutane masu falala, masu ba masu na kariya, salafawa, kana ba su, kana nuna, kana cin mutuncinsu, kana kafarta su. Wannan ba aqida bace ta khawarij, kafarta mutane. Kana sifanta mutane da aqida ta wahdatul wujud, wanda in kai dan in dakta dan wahdatul wujud ne kai ma haka, to shi ka ma ce an musuluntar da shi ko ka yadda yanzu musulmi ne, to kai ba mu san wanda ya musuluntar da kai ba. Kai ka gaya mana yanzu waye musuluntar da kai?
Mun san dai musulmi ne, amma ba mu san a hannun waye musulunta.
Sai ya faɗi waye musuluntar da shi ya bar aqidar tashi ta da ta shekara 15 wahdatul wujudi, waye a ina ya aka masa talqinin kalimatu shahada? Sai ya faɗi. Wato wannan kaɗan ne daga cikin halin wannan bawan Allah. Muna wannan bayani ne saboda nasihatan ga masu saurare, nasiha ce ga masu saurare su san wani kalan mutum ne shi. Mutumin ma da ba a ansan shaidan shi, shaidan shi ma ba a ansa, saboda fasiki yana ansan shaidan shi. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
فتبينوا. رواية فتثبتوا.
To hada fasiqun fasiqun Alladhi yakhlu bi imra'a bi ya subhanallah kullu balaya fi. Wannan shine gaba ta farko da za mu ko mai da martani ta farko da za mu ka saurari wanda za su biyo a baya, dan za mu bi ka ɗaya bayan ɗaya sai mun tsiraitar da kai, sai an mun tsiraitar da kai. Kar ka fara, gwara ka je ka nema tuba, ka tuba, kai bayyana tubanka. Dan ka taɓa salafiya da salafawa ba za ka kwana lafiya ba, wallahi ba za ka kwana lafiya ba. Ka ce za ka taɓa salafiya kuma ka taɓa malaman salafiya irin su doktor salafawa ka taɓa su, to wallahi ba ka kwana lafiya ba. Har da kira saboda rashin kunya fa, wai yana kiran Malam Abu Jabir wai Saminu, kai mahaukaci ne nawa yi? Wai kai mahaukacin ina ne ma tukunna? Kai har yanzu kama daina abubuwan da mai alari ya jero din, har yanzu baka ma yi ta hakikin alari ba. Alari ma baka tsaya ka inganta karatunta ba, ka sa ta a rayuwanka, sai wanda subhanallahi. Kai, Allah ka tsire mana imani. Ahalari fa, abubuwan da mai ahalari ya go yajibu alaihi tasiyu imanihi wa da ya jeron nan, to ko shi bai gyara kanshi da su ba. Wallahu almusta'an. Kifi na ganar ka mai jar koma. Kuma sannan in zaka gyara tsayuwanka ka gyara, amma ka ce zaka yi tsayuwan gwamin jaki, to mu za mu taɗiye ƙafafuwan ne gaba ɗaya su faɗi. Taɗiye ƙafafuwan ka za mu gaba ɗaya su faɗi. Rabi'u, ka mai da hankalinka cikin jikinka. Wannan shine martani na farko ke. Wasu suna nan biye da shi, banda ƙaryan, har da ƙaryan da kake zuwa kana ba mu manta ba, ƙaryan da kake zuwa kana cewa ai da kuka je gara masallacin sufaye kuka zauka. Wannan jalsar tana nan tafi da sauti insha Allahu ta'ala, in Allah ya ba mu iko, da nambobin wa'ancan din daga sauti, daga inda aka Dakta ya ɗauke ka ya kai ka zuwa ƙasar Ghana, domin wato hankalinka ka gane cewa wannan salafiya fa ba fa unguwar mu bace. Kaga shi a haukan shi fa ya ɗauka gaba ɗaya wai unguwar mu ne, wai mutanen unguwar mu sun ki ɗauka. Zaka ji raddi a nan gaba insha Allah, tana nan tafi.
Za mu ji suwaye iyayen naka.
Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi da wannan nasiha da yi ma musulmi, wanda malam ya yi aiki ne da hadithin nan da ke cikin, wanda kowa ya san shi, wanda yake cikin arba'una hadith nan ƙasa ƙasa kenan, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa addinin nasiha, qulna liman? Lillahi wa li rasuli wal kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Wanda wannan shine kuma kamar yadda malam ya faɗa shine wannan so mun taɓ ne, wannan so mun taɓ ne dan mu imanin mu wannan addini ne muke yi, kuma lada muke nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi mun san shi ya shi da kanshi ya san ba addini yake ba, fauda ce kawai da banga siyasa wanda ya saba ya karɓe ta a gurin mutanen shi na siyasa, inda yake zuwa can hotel da yake zuwa, ya dai san inda yake samu mutanen shi, inda yake zuwa karɓan kuɗi da maulan shi a can hotel ɗin da yake zuwa. Wanda na yawa, idan kuma ya ƙaryata shi bai zuwa hotel maula gurin 'yan siyasa, to mu muna da shaidu a hannunmu, za mu zo kuma za mu bayyana shi.
Nan gaba za a iya faɗa in ya ƙaryata za
Kuma kamar yadda ɗan uwa ya faɗa shine da gaske ne za mu tsiraita ka Rabiu, da gaske ne wallahi sai mun tsiraita ka. Unguwar Rimin da kake takama da ita, yawa, unguwar Rimin da kake takama da ita,
Anguwan Tudu da take zuwa take zargi. Yarinyar da muke an ce kai mata ciki, muna bincike a kai, mun tabbatar za mu faɗa.
yawa, unguwar Rimin da kake takama da ita sai mun hana ka zama a cikin ta wallahi. Unguwar Rimin da kake ji, dukkanin wanda suke ganin ka da mutunci sai mun fito da dukkanin abubuwan da kake ɗauke da su na sharri Yawa, na sharri da kake tattare da su wanda suke ƙunshi a cikin zuciyanka.
Za ku yanta 'yan matan unguwa kenan.
Yawa, sa'an nan za mu tahaziri ga matan anguwa, sa'an nan da manya-manyan unguwa, da izinin Allah za mu tunatarwa a gare su, wanda su ɗau mataki a gurin yaransu.
Kula da 'yan
Yawa, su ɗau mataki a dangane da wa yaransu, don kana zuwa lungu lungu lungu, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, na ganin ka a lungu Rabiu, ka tare yarinyar mutane da mutuncinka a da da ake gani, sai a kawo mana ƙara a ce wai Rabiu me yake faruwa ne? Sai mu gan shi, sai mu ce ha, me yake faruwa ne da abin nan?
Ya zama ɗan iska.
Ashe ba mu sani ba, tuntuni dama ka riga kafan ɗari ka zama ɗan iska, ba mu sani ba Rabiu. To amma Allah ya saka ma malam da alkhairi da ya ta ƙoƙarin dannewa, a yi nasiha, a kawo mai ƙara, a yi wane ne da wane ne aka, wanda har ya amince maka Rabiu, ya amince maka, kamar hadisin da malam ya kawo, idan aka amince ma muta'atul munafiqa talata ko idan hadatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. To a nan Dakta Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya karfafe shi da haƙuri da ire-iren ku da wanda suka fika, wanda kai baka gaban shi Rabiu, wallahi wallahi Rabiu baka gaban Dakta, baka gaban Dakta, wallahi Rabiu baka gaban Dakta. Amma hatta wannan martanin da muke mu nasiha ce ga mutane muke yi, ba dan kai muke yi ba wallahi, dan kai hatta mu wallahi baka gaban mu Rabiu, kai ka sani wallahi Rabiu, ka sani da kai da babu kai jin shi muke ɗaya. Dakta ya amince maka, aka baka aji, ka dai kana ɗaukan hoto da 'yan matan mutane a cikin aji, kana salfi da matan mutane a aji, salfi ka dinga yi da matan mutane a aji. Allah subhanahu wataala ya shiryar da kai, kai mai shiryuwa ne, idan goba mai shiryuwa ba ne Allah subhanahu wataala ya watsa ka can, ya nesanta ka da mutanen kirki. Dukkan wanda kake matalbisi, Allah subhanahu wataala ya nuna musu, ya bayyana musu gaskiya ta kasance wadiha dangane da kai. Wasu subhanaka allahumma, kamar yadda kuma aka faɗa shine ala tawali za su ta iya yiwa gobe ka jira na biyu, jibi ma za ka ji kuma daga bakunkuna mabambanta da izinin Allah. Wasu subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.